Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye muna muku maraba da kasancewar mu da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. A channel ce dai da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology da ma ilimin addini, ko in ce abin da ya shafi addinin Musulunci, duk a cikin yare na Hausa. Ok, to kai tsaye kada ka manta, idan wannan shine farkon halartar ka zuwa cikin wannan channel tamu mai albarka, zan yi wani roƙo a wajen ka, shine ka danna mana wani alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai zaka dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu. Ok, to kai tsaye idan har ka danna, kai tsaye za mu iya shiga zuwa cikin bidiyon domin mu ɗora mu kawo muku abin da muka kawo muku a cikin wannan bidiyo namu. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ahlan bikum, barkar mu da shigowa zuwa cikin channel ɗin, ko in ce zuwa cikin bidiyon. A kamar yadda muka yi bidiyo a baya, muka nuna wasu mahimman abubuwa dangane da wannan application ɗin kai tsaye. To mun tsaye da bidiyon ba mu ƙarasa ba, ko in ce ba masu bidiyon ya tsayi ne shi sa muka ɗan raba. Waɗanda suke biye da mu sun ga abin da muka nuna a cikin application ɗin kai tsaye. To don haka yanzu kai tsaye za mu ƙara komawa, domin akwai wasu abubuwa muhimmai da ya kamata a ce mun nuna muku su a cikin application ɗin, domin kada kuma ya zama na cewa an yi abubuwan baku. Misali, zan ɗan yi bayani kai tsaye. Idan akwai misali, zaka ga muna kan yawan tura application a cikin wayar mu. To za ga wani lokacin kuma akwai application mai matuƙar amfani wanda zai amfanar da mu a cikin wayar, zai ƙayatar da mu sosai. To amma sai ka ga a yayin da aka tura mana shi ya ƙi yin installing. Sabida me ya ƙi yin installing? Shine babu space akan wayar. Sannan kuma za ka ga ita ba ta yin installing. A duk wata Android yanzu da ake yayi yanzu, za ka ga musamman idan new model ce, zai yi wahala ka ga ta ma installing akan memory. Dole kuma menene, idan kai downloading kai tsaye kan waya zai koma. To sai ka ga muna ta wani ƙoƙari ya za a mu mai da dukkan wasu lodi na bidiyo, hotuna ko kuma wani abu da muka ɗauka da wayar mu, video record ko kuma dai haka wani abu daban. Ta yaya za mu mai da shi kan wayar mu, ko in ce kan memory mu? Waɗansu sukan zuwa wajen masu kwamfuta ne, sukan juya musu su koma musu da shi kan wato ainihin memory. To kaga dole sai ka biya kuɗi a wannan. To ba dole sai ka je gurin mai kwamfuta ba, a cikin wayarka ta cikin wannan application ɗin Phone Master. Shine amfanin sa dama, dalilin da yasa aka yi shi ne a cikin waya domin ka dinga gyara abubuwan ka, misali kada su samu matsala a ciki, kada wayarka ta dinga samun matsala. Don haka ta cikin wayarka zaka iya mai da dukkanin wani kayanka da yake kan waya zuwa kan memory, ko kuma kan memory zuwa kan waya ta cikin wannan application ɗin kai tsaye. Ok, to kai tsaye kamar yadda dukkanin waɗannan abubuwan da kuke gani da wannan, ok, kamar yadda kuke gani gaba ɗayansu mun yi bayani akan su. Akwai Phone Cooler, akwai Phone Booster, akwai dukkanin gaba ɗayansu mun yi bayani akan su. To amma abin da ya mafi muhimmanci a ciki shine idan muka zo wajen nan, misali wajen da muka taɓa me ɗin nan, misali kamar haka, zai kawo mana wannan tsari kamar haka. Idan za ka yi upgrading na application ɗin domin ya zama updating, ya zama sabon yayi kenan, sai ka taɓa wajen nan kamar haka da kuke gani. Sannan duk wani abu da ya shafi turi shi ma dai za ka iya yi ga wajen da aka sa share, sai ka tura shi a wani ko kuma wani abu daban. Sai mu koma baya misali kamar haka. Ok, idan muka zo wajen da aka sa toolbox ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. To a nan idan kana so ka mai da kayan kan wayarka zuwa cikin memory, abin da za ka yi shine sai ka zo wajen da aka sa file mover, gashi nan a nan wajen kamar haka da kuke gani. Za ga space ɗin zai ƙaru na kan wayarka. Yanzu kamar yadda kuke gani nan, gashi kan wayar mu ya kusa cika, saura ƙiris ya rage. To amma ga memory kuma ga space da yawa. To idan muna so mu mai da dukkanin wasu bidiyo ko audio ko image, hotuna kenan, ko kuma bidiyo ko kuma audio, dukkanin su za mu iya maida su cikin kan memory mu cikin sauƙi. Ok, da zarar ya gama wannan searching ɗin, misali sai kai click akan dukkanin wannan box box ɗin, ga suna a gefe nan kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani kamar haka, idan muna son mu maida dukkanin hotunan nan zuwa kan memory kenan, sai mu taɓa click akan wannan kamar haka. Kun gani nan yayi, misali kun ga nan ai ba zai taɓu ba yanzu. To amma idan muka taɓa, kun ga kuma yayi blue. To sai mu taɓa shi, kaga move to seed card, to sai mu taɓa ta. To kamar haka dukkanin wasu hotuna zai mai da su kan wayar mu, ko in ce zai mai da su kan memory, sannan za a samu space akan wayar kamar haka da kuke gani. Gashi nan ya kusan mai da su gaba ɗaya. Ok, to da zarar ya gama zai nuna mana fuskar. To za ka ga idan muna son mu mai da audio ma, sai mu taɓa duka videos gaba ɗaya, za mu iya taɓa mu mai da su gaba ɗaya ba tare da mun sha wahala ba. Ok, to kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan ya burge ka, kada ka manta ka danna alama ta like, sannan ka yi subscribe a cikin channel ɗin. Ta haka ne za ka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke ɗorawa. Ok, to mu kasance da ku a bidiyo na gaba.